Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Guntun Gatarinka. Shirin Guntun Gatarinka shiri ne wanda muke tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa domin gabatar muku da yadda suke gudanar da kasuwancinsu. Shi yasa yau jirginmu na Kabo TV ya garzaya zuwa Nakalage Ventures Communication Center a nan garin Gusau, anguwar Ɗan Baba Tsunami, daidai sabuwar police station a nan cikin Tsunami, inda za mu tattauna tare da Suleiman Abubakar, MD na Nakalage Ventures Communication. Malam Suleiman, barka da wannan lokaci.
Malam Nafi'u, barka da zuwa.
Da farko dai, kamar yadda na gabatar, in ba na yi kuskure ba, ga mu cikin garin Gusau, anguwar Tsunami, anguwar Ɗan Baba, inda muka zo katafaren shagon ka na mai suna Nakalage Ventures Communication. Duk da haka dai, masu saurare da kallon mu za su so ka gabatar musu da kanka.
Na, Malam Nafi'u, da farkon fari dai ina muku barka zuwa wannan shago. Na biyu kuma ina so in sanar da mutane na cewa ni ne sunana Suleiman Abubakar Nakalage Venture Communication Center a nan cikin babban birnin jihar Zamfara, Gusau, unguwar Ɗan Baba Tsunami, kusa da police station a nan Tsunami.
Masha Allah. To, Malam Suleiman, ta yaya ka tsinci kanka a wannan sana'a ta communication center?
Masha Allah, na tsinci kaina a wannan sana'a ne, Malam Nafi'u, ta sanadiyyar fara koyon ta a ƙarƙashin mai gidana Alhaji Abubakar Kauran Namoda. Aiki kusa ga kamfanin Aikas na layin Zai.
Nan Gusau wanda sunan bakin rawun. To, Malam Suleiman, ka fara daga ƙarƙashi ne, to da ƙarshe kuma me ya biyo baya? Ka canza wani mai gida ne ko ko ya abin yake?
A'a, canza wani mai gida ba. Ta ƙarƙashin shi dai na samu experience na koyon abubuwa dangane da wannan sana'a tamu. Sanadiyyar haka ne aka wayi gari ya bani dama cewa in je in gwada kaina in gani zan iya nawa na kaina ko kuwa. Alhamdulillah, kuma da na gwada sai na samu kaina lallai dumu-dumu zan iya wannan sana'a ƙarƙashin kaina. Sai kuma na ba shi bayani, to muka hand over, sallame ni je na
Lokacin da ya baka dama, misali, ya ma hito ne irin na mai gida da yaro, ko ko ya baka jari, ko ko a da jarin ka ne ka fara kasuwanci?
To, magana ta gaskiya, Malam Nafi'u, ba wani abu da ya tallafa mini da shi. Illa dai har gobe ina farin ciki da koyo da na ƙarƙashin shi, kuma da kuma rabuwa da muka cikin mutunci. To, na yi farin ciki da haka. Kuma jari ƙashin kaina na fara da shi gaskiya.
To, ga wancan lokacin, tun da communication ɗin yanzu abubuwa sun ƙara shigowa sababbi, da me ka fara shi kasuwancin na communication? Sannan yanzu wane ƙarin kayayyaki aka samu kuma na kasuwancin waɗanda kai kana gudanar da kasuwancin?
To, masha Allah, idan har ba zan manta, Malam Nafi'u, na fara wannan sana'a ne da recharge card. Domin a lokacin shi ne abu mafi yawanci wanda ya yawa a cikin wannan sana'a. Shi ne abu na farko da aka fara da shi. Sai daga baya abubuwa suka biyo baya. Haka kuma daga bisani na fara wannan sana'a ne da jarin naira 3,000, idan har ba zan manta.
3,000.
Tabbas.
To, mun ji ka fara sai da kati. Ma'ana yanzu to, banda kati yanzu akwai abubuwan da ka sake sabunta waɗanda kake sayarwa kuma yanzu?
Sosai kuwa, da ma yawa. Domin kamar irin su kaga akwai POS, akwai rijistar layi, akwai welcome back, kuma accessories na kayan waya.
Kayan waya.
Da electronic haka duk mun haɗa da muna yi. Yanzu haka muna yin shi. Data, wawo, momo da sauransu duk muna yin shi. Kamar dai da ka gani gaba na.
Na ga ka.
Kenan ga kwamfuta, ga POS, Gaskiya.
Duk muna yin shi. Muna yi.
Alhamdulillah. To ka san ita rayuwa, duk inda aka ce yau ga ka ko zaune kake haka nan baka kasuwancin komi, baka mu'amala ta komi, to akwai yiwuwar dole sai ka ɗan haɗu da ƙalubale ko ya. To kai wani ƙalubale ka fuskanta?
Babban ƙalubalen da na fuskanta a cikin wannan sana'a tamu duka bai wuce abu biyu ba, ɗaya zuwa biyu. Na farko shine rashin ƙarfin jari ban da shi a lokacin. Haka kuma na biyu shine kamar irin zauna nan a tashe ka bisa wani dalili ko macin da sana'a.
Mai rashin wurin zama ke.
Location, eh. Kamar location a ce naka ne.
Gaskiya ne, wato mazauni da kuma jari kai da wancan lokacin su ne ƙalubalen.
Sosai. Sosai sosai.
Ikon Allah. To an ka samu ƙalubale, to kuma akwai yiwuwar in an daure kuma cimma nasarori. To waɗanne irin nasarori ka samu kuma?
To alhamdulillah, ba abin da sai godiya ga Ubangiji. Dukkan nasara sai dai abin da ya ci gaba. Abin da ya sa na gaya maka haka shine ina so in sanar da kai cewa wannan jarin na 3,000 na fara da shi. A zuwa yanzu na Allah ya mallaka mini muhalli na na kaina. Daga bisani kuma na samu na yi aure duk da shi. Haka kuma na uku ina da 'ya'ya biyu. Na huɗu shine kuma ina da ainihin wacce matsalar na fuskanta ta wata location mazauni, na mallaki shagona na kaina.
Naka na kanka.
Wanda yake nawa ne, ba biyan haya na kai ba. Na.
Kuma kila
Haka kuma ina sa ran idan ban mance ba ina da yaro ƙwara uku ƙarƙashi na yanzu haka.
Waɗanda suke riƙa ma aiki.
Eh, sosai. Kuma da dai gwargwado ma da na shi alhamdulillah ko.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, Allah ya ƙara asiri. Kuma na ga har da caji na waya duk
Duk ana yi, duk abin da ya shafi communication dai haka ai suna ciki. Ba wanda ba mu gaskiya shagon nan, ba abin da za ka zo dangane da wannan ka nema ka rasa. Daidai gwargwado.
Gaskiya ne. To ya yanayi na matakin karatu?
Yanayi na matakin karatu, na yi da farko na yi primary na a Ibrahim Gusau Special Model Primary School da ke nan Gusau, Rai Kuka, lokacin tana can wurin. Haka kuma daga bisani na je ɗan Turai, na yi secondary na daga JS1 to SS3, alhamdulillah, masha Allah. Daga nan kuma na ɗaga kusa-kusan nan na koma na je na yi karatu na nan Sokoto, SSUA Sokoto, Shehu Shagari College of Education Sokoto. Alhamdulillah dai bakin gwargwado na mun karɓi sana'a ga gada.
Gaskiya ne. Yanzu kenan ga kwalin, amma dai an aje shi tukun.
To masha Allah, kwali kan
An dai rungumi sana'a.
Tabbas. Lallai kan kwali kan na can ƙarƙashin filo a ciki.
Alhamdulillah.
Sai in ta taso, in wani ya ga cancanta mu da kuma damar taimaka mana, ya buƙaci mu sai mu ɗauko mu bashi.
Gaskiya ne. Shi kan shi karatun ai ko ba don aiki ba, in ka yi shi zai taimaka ma wurin mu'amalar ka da al'umma, musamman ma kai yanzu da kai ɗan kasuwa ne. Kaga za ka iya mu'amala da mutane sanadiyar karatun nan da kai. Saɓanin wanda in bai da ilimi yana kai ne yana cikin duhu, wasu abubuwan za su yi ta bijirowa.
Tabbas na ji haka ne.
Alhamdulillah. Yanzu duk da yake lokaci bai ba mu mu ta faɗi a ce kaza a ce kaza, don na san akwai abubuwa cikin kan naka. Don haka yanzu abu na gaba wanda ya kamata mu sani ko kuma wanda kai ya kamata mu ji daga gare ka.
Na.
Kira da jan hankali ga asalin matasa waɗanda sun ka rungumi sana'a ko kasuwanci da ma waɗanda a cimakwance, waɗanda su ba su da buƙatar su tashi su wahala su samu, sun su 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 ci banza. Wani kira za ka yi ga su?
Masha Allah. Babban kiran da zan yi ga waɗanda sun karɓi sana'a gadan-gadan domin dogaro da kansu shine ba a wannan ce sai su ƙara ƙaimi wurin tanke bel ɗinsu wurin neman na kansu. Ko ya yake, a least a ce riba ko da ta ₦5 ne 10 kake samu ka kai, domin ita ce za ta zama babban jarin da baka sani yau da gobe. Haka kuma shi mai nema da macen ai baya zai rasa ba. Sai dai in har ya kasance ruwan a can da kai magana ce makwanci. Sannan mara kaɗan ai ɓarawo daga ƙarshe ko wannan Eh to tabbas abin da ya ci da su kawai shine su ƙara dagewa wurin neman na kansu, kar su tsaya jiran sai wani ƙani, baba, ɗan uwa, aboki ya taimaka musu da wani abu.
Gaskiya ne. To su ci makwancan kamata ya ce akwai shawara da ka ba su.
Eh, ai zan yi magana kansu.
Yawwa.
Kan lura ai fanni biyu ka ɗauko ma.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu su kuma wa'annan gare su, su wannan cimakwancin ina so in tabbatar musu da cewa lallai tabbas duk wanda ya kasance jiran na wani sai an ba shi, ko san jikin shi ba zai iya tashi ya nemi na kanshi ba, to ba zai taɓa zuwa kowa ba a duniya in ba wadatacce ba. Domin ko da ta ɓangaren matsaloli ne na unguwa, duk abin da ya taso su za a zarga. Duk wanda bai tashi ya nemi na kanshi. Ka sa shadda, ka sa yadi, ka sha mai kuma ba ka sana'a kuɗi. A ce can gida an tsallaka ko can wurin an zo an ɗauki abu. Da an fara zargin unguwa su za a fara kawo. Ina tunanin kamar haka ne in dai ba ƙwaƙwalwa ta tushe da hali.
Eh, a gaskiya ne. To ba ka da aikin komi a ganka kana wanka, kana canza kaya ko da yaushe, ko kana cin wani abu wanda ya kamata a ce mai kuɗi ga ci ne, dole in wani abu ya faru zargi ya faɗa kanka.
To masha Allah, na kira nan gare su shine su kula, su gane cewa Ubangiji ya ba su rayuwa ne su aro. Duk wanda a cikin duniya duk lokacin da kwana ya tashi ko ta ƙara ta fara rabuwa ne iyali har kusanta. Ko ba haka ba? Mutum ya gyara tare da Allah ya kafin ya ji ya koma.
To yanzu Malam Suleiman, abu na ƙarshe wanda da shi za mu rufe wannan shirin, shawara ainihin ɗan uwanka 'yan kasuwa masu irin wani sana'a. Shawara za ka iya ba.
Yake babban shawara na gare su kawai shine haƙuri da juriya tsakaninsu da masu sayan sana'a. Ko kuma in ce tsakaninmu da masu sayan sana'a. Tunda dukkan mu da yawan mu guda ce. Sai mun ta haƙuri akan abubuwa, kan muna rigima kwastoma in abu ya faru, gwargwado muna da ciya sai mu tsaya. A je in ya kama a je can a yi warwarwa gaban tsakanin ƙarshe a wurin ciya tsakanin sulhunta. Domin ana kada ya yarda ɓata rai shiga tsakanin ka da kwastoma ko ta wani ɓangare ta caji ne, ta kati ne, ta kowai sai ta ne, ka ƙoƙari ka alkalmin ɗin shi cikin lumana ba tare da an yi hayaniya ba. Don kuma ba ko don gobe ba sai da ko tare da ni ko wane ne da darajar shi yana da ranar shi, kamar yadda ake ce ko shege na da rana. Haka take magana gaba ta da canji tabbas. Ina tunanin abin da ya gaya musu kenan.
Malam Suleiman, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Idan akwai yiwuwar mu sake zagayowa ka nan gaba, insha Allah za mu sake dawowa. Masu kallon mu, Tattaunawar mu kenan tare da Suleiman Abubakar, MD na Kalage Ventures Communication.
Ina godiya.
Ni Nafi'u Abubakar